Ba Gawuna shi kaɗai ba, dukkan waɗanda suka yi takarkaru a baya su taho mu zo mu haɗa kai mu yi wa al'umma aiki. In ya zo aka zauna aka haɗa kai, to wannan zai ba da dama na a ba da gudunmawa. Gwamna zai iya kiranka, gwamna zai iya zuwa gidanka, gwamna zai iya zuwa ofishinka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Wannan lokaci kuma muna taya ka murna na wannan nasara da aka samu. Yaya ka karɓi wannan sakamakon hukunci na kotun koli?
To, na gode ƙwarai da gaske min Kutama da zuwa da kuka yi, kuka yi tattaki kuka zo wannan ofis domin ku ji ta bakin mu akan wannan hukunci. Da farko dai muna gode Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu lafiya, ya ba mu iko har muka kawo wannan lokacin da ita wannan kotun koli ta yanke hukunci akan wannan abubuwa da ake ta fama da suna shari'a akan zama na gwamna na jihar Kano, wanda kuma 'yan adawa suka kai mu ƙara kotu ta farko, muka je kotu ta biyu, wanda ba mu samu hukuncin da muke so ba, muka ga ba mana adalci ba, muka tafi kotun koli. To, babu shakka yau rana ce ta farin ciki, ba ma gare ni ba, ma ga iyalina kaɗai ba, ga dukkan al'umma na jihar Kano da sauran magoya baya wanda suke a cikin wannan ƙasa da kuma ma faɗin duniya baki ɗaya. Alhamdulillah, tun daga yanke wannan hukunci al'umma sun fito suna ta nuna murnarsu, suna ta walwala, suna abubuwa na murna. So da haka rana ce wacce ta shiga cikin tarihinmu, kuma insha Allah na tabbata za ta zauna can sosai a cikin zuciyarmu.
A jawabin da kai ga mutanen Kano bayan wannan nasara da ka samu, ka yi kira ga shi abokin takararka Nasiru Gawuna da ya zo ya haɗa hannu da kai don ciyar da Kano gaba. Kazalika shi ma a tattaunawar da ya yi da mu BBC Hausa, ya nuna sha'awarsa ko kuma fatan alherinsa gare ka. Ta yaya za ka yi aiki don ganin hakan ya tabbata?
To, alhamdulillah rabbil alamin. Wato harka ta siyasa, kullum muna nuna ma al'umma siyasa daban, wato yi wa al'umma aiki daban, zuciya na son ka taimaki al'umma daban. Yayin da kake shugaba kuma kuke ta adawa kuma kan neman wata kujera, wannan kowa yana da dama ya fito ya yi abin da yake so domin ya tabbatar wa al'umma cewa ga irin manufofinsa domin su zaɓe shi. Amma lokacin da aka gama, aka yi zaɓe, aka zaɓi wanda ake so, aka rantsar da shi ya fara aiki, to ya zama wajibi akan wannan shugaba ya rungumi kowa da kowa, ya riƙe su domin a ci gaba da yi wa al'umma aiki. In banda sun kai mu ƙara har ta taho har zuwa wannan kotun koli, ainihin babban abin sha'awa ta shine su taho dama, ba ma su kaɗai ba, ba Gawuna shi kaɗai ba, dukkan waɗanda suka yi takarkaru a baya su taho mu zo mu haɗa kai mu yi wa al'umma aiki. Akwai hanyoyi da yawa, ba wai sai ka ba wa mutum mukami ne zai nuna cewa a'a kun haɗe ba. Mukami daban, ci gaban al'umma daban. Kana matsayinka na tsohon ɗan takara ko na gwamna ko na wane ne, za ka iya zuwa ka ba wa gwamnati shawara. Gwamna zai iya kiranka, gwamna zai iya zuwa gidanka, gwamna zai iya zuwa ofishinka, ku zauna ku tattauna abubuwa, ya nemi shawarwari, domin shi kaɗai ba zai iya ɗaukan dukkan nauyi na cewa ya san komai ba. Kai ma kana da naka, haka wani ma yana da naka. Saboda haka in ya zo aka zauna aka haɗa kai, to wannan zai ba da dama na a ba da gudunmawa. Abu na biyu shine ka yi ƙoƙari a matsayinka na shugaba Ka manta da abin da ya faru a baya, ka riƙe gaba, ka tabbatar da cewa ka rungumi. Na tabbata wannan kira da na yi, kamar yadda ka yi magana, shi ma ya karɓi, wato ya rungumi kaddara. To dama ni kiran da nake da shi kenan, ya taho a haɗa kai, ba da gudunmawar zama, ana yin tararruka, ana tattaunawa. Inda aka ga ya kamata a ƙara ɗora abubuwan alheri, a ba da shawara ɗora. Inda aka ga an yi wani kuskure, a ba da shawara a janye wannan abu ko kuma a gyara yadda ya kamata.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.